Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da aka fafata a ranar Lahadin da ta gabata. Duba da cewar a ranar Lahadi mun ga yadda aka yi karan batta tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da Southampton, wanda a wannan wasa an ɗebi matuƙar 'yan kallo, duba da cewar a wannan wasa akwai bayanai daga sassa daban-daban da suka ta kai kawo dangane da yadda wannan wasa ya gudana, duba da cewar akwai jan kati da aka ba ɗan wasan Manchester United Enrique Carlos Casemiro. Za mu yi duba na tsanaki dangane da wannan bayani da kuma ɗan wasan Casemiro a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kazalika za mu dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wanda ta mayar da martani wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City bayan ƙungiyar ta Arsenal ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham a filin wasan ta na Craven Cottage. A gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, Barcelona, duk da cewar akwai alamomin tambaya daga sassa daban-daban da ake ɗora akan ƙungiyar, ta samu nasarar doke abokiyar karawanta ita ma a wasan da suka fafata a ranar Lahadin da ta gabata. Za mu duba na tsanaki dangane da waɗannan jerin wasanni guda uku, yayin da daga bisani ko a ranar Litinin nan za mu wallafa sabon bidiyo dangane da gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a yayin da ake shirin tunkaran wasanni zagaye na biyu, musamman ma karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, wanda mutane da dama sun sanya idan su na ganin cewa yadda wannan wasa za a karkare shi ba Real Madrid ta doke ba ƙungiyar ta Liverpool har da ci 5-2 a filin wasa na wato Anfield. Kafin mu danga mu duba gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a wato faifan bidiyon mu na gaba, mu fara duba jerin wasanni a gasar Premier ta ƙasar Ingila da kuma gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Mu faro daga karawan Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Fulham a filin wasa na Craven Cottage. Arsenal ta taka rawar gani a wannan filin wasa na Craven Cottage inda ta doke Fulham din har da ci 3-0 kamar da kaji. Mintuna 45 na farko ne suka tabbatar da cewa Arsenal din ta kwashi maki 3. Duba da cewar Arsenal tana sanar da irin nasara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta samu a karawanta da da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace, ƙwallon ɗaya tilo da ɗan wasan ta Erling Braut Haaland ya zira kamar yadda muka sharhi a ranar Asabar. Gashi ita ma Arsenal ɗin ta mayar da martani a daidai wannan lokaci na ganin cewa ta doke ƙungiyar ta Fulham har da ci 3-0. Dan wasan ta Leandro Trossard da alama dan wasan yanzu ya fahimci kwanan zance a ƙungiyar ta Arsenal. Dan wasan kullun ƙara taka rawar gani kawai yake wa ƙungiyar, kuma ba za ka yi tsammanin cewar dan wasa da ya shigo cikin ƙungiyar a watan Janairu zai taka irin rawar da dan wasa Leandro Trossard da ke taka kamar da shi aka fara kakar ba, saboda mai Mikel Arteta ya san me katin a farko yana buƙatar dan wasa mai gogewa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila wanda ya san kwanan zancen. A daidai wannan lokaci ba ina ga Mikel Arteta sai dai ma ya gode wa Mykhailo Mudryk, wanda da ya zo Arsenal dole Mikel Arteta sai ya ɗauki lokaci ya sarrafa ɗan wasan, ya gwada masa gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ya ga kuma ta wani hanya zai bi na ganin cewa ya inganta ɗan wasan, kuma ya ga wani hanya zai bi na ganin cewa ya fito da iyakar iyawansa, ya ba da guduma a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da gasar Premier ta ƙasar Ingila. Amma Leandro Trossard abin ya yi wa Mikel Arteta sauƙi na cewar ɗan wasan kawai ya zo ne ya fahimci menene a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, me suke sanyi. Dan wasan ya fahimta duba da cewa yana da gogewar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, abin bai ba shi wahala ba ko kaɗan. Cikin ƙanƙanin lokaci ya fahimci abin gabaki ɗaya. Dan wasan shi ya ba da tallafin ƙwallaye uku gabaki ɗaya da Arsenal da zira. Ƙwallo da ɗan wasa Gabriel Martinelli ya zira, ƙwallo da ɗan wasa Gabriel Magalhaes ya zira da kuma ƙwallo da Martin Odegaard ya zira a daidai wannan lokaci. Duka ɗan wasa Leandro Trossard shine ya haɗa su gabaki ɗaya. A daidai lokacin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal take zawarcin wannan ɗan wasa, a lissafin gabaki ɗaya da za a yi shine daga fazaran Jesus ya dawo, idan har ɗan wasan ya samu gurbin taka leda to dole zai zo ya karɓi wannan wuri nasa. Dan wasa Leandro Trossard shine fara taka leda a gurbin lamba 9 a wannan kara da suka yi da Arsenal, amma idan ka duba wasan gabaki ɗaya za ga ɗan wasan yana nan a ko'ina. Duk wani abu da ya faru da a wannan karawa da sahanin ɗan wasan a ciki, musamman ma ɓangaren tallafin zira ƙwallo da kamar yadda na faɗa shi ba da ƙwallo uku gabaki ɗaya da Arsenal ta zira a wannan karawa. Arsenal dai a daidai wannan lokaci tana tafiya akan gabar da ya dace. Dan wasa Martin Odegaard shi ma yana taka rawa kamar yadda ake tsammani. A daidai wannan lokaci idan ka dubi gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, za a yi lissafin jerin 'yan wasa na tsakiya masu nagarta irin dan wasa Kevin De Bruyne da Bruno Fernandes a shekarun da suka gabata, wanda su ne 'yan wasan da idan ana maganar zira ƙwallo da kuma ba da tallafin a zira ƙwallo da kuma yin abin da suke so idan ƙwallo tana kafansu, su ne 'yan wasa kan gaba guda biyu. Amma da alama halin yanzu Martin Odegaard ya shirya tsam na ganin cewa ya karɓi wannan ragama, duba da cewa a kowane lokaci idan Martin Odegaard ya mallaki ƙwallo a kafansa to fa filin ma gabaki ɗaya kowa ma tsayawa yake jira ga me Martin Odegaard zai yi, saboda cewar ɗan wasa ne wanda a kodayaushe Arsenal idan har ta mamaye ƙwallo, to nan ne zaka ga iyakar iyawansa ya fito karar a fili, saboda dan wasa ne wanda yake matuƙar son aiki da ƙwallo a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Martin Odegaard yana taka rawar gani a daidai wannan lokaci. Tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal suna taka rawar gani, kuma da alama sun shirya tsaf na ganin cewa sun kai bantansu na lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila bayan irin wannan rawa da suke takawa ƙarƙashin jagorancin mai horo zuwa Mikel Arteta a yunkurin da suke na lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. An zo mako na 27 a daidai wannan gabar. Arsenal abin na zuwa musu da sauƙi. Idan har Manchester City ta riga su taka lida, abin da za su yi kawai shine su dage su gani sun ƙara wannan tazara ya koma yanda yake, ko da bai koma yanda yake ba dai akalla su ƙara tazarar. Idan kuma har suka riga Manchester City taka lida, kawai za su ɗora kafa ɗaya kan ɗaya ne su ɗauki lemonsu su hausha na ganin cewar sun ɗora matsin lamba a ƙungiyar ta Manchester City, su jira su ga abin da zai je zo. Ko a haka aka ci gaba da tafiya, kowa yana samun nasara wasansa, a ƙarshe Arsenal za ta lashe kofin Premier. Kuma bana ganin akwai wata ƙungiya a gasar wanda take matakin da ya dace a daidai wannan gabar na lashe wannan kofi kamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Amma fa lokaci ka iya tabbatar da haka. Ba za mu yi saurin yanke hukunci ba, gasar Premier ne, Manchester City ne take bin su sau da kafa a wannan teburi, komai na iya faruwa. Amma magoya bayan Arsenal, ku fara tara kayayyakin murnar bikin lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, dan da alama ƙungiyar ta Arsenal komai na tafiya mata da take tsammani a daidai wannan lokaci a wannan kakar na Premier ta ƙasar Ingila. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal masu saman teburi wanda tuni suka ba da tazarar maki 5 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Mu dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton. Shiga wannan kara ke da wuya. Mintuna 34 aka ba da jan kati wa dan wasa Enrique Carlos Casemiro na ƙungiyar ta Manchester United, wanda wasa da aka karkare 2-2 tsakanin Manchester United din da Southampton. An sanya alamomin tambaya dangane da wannan jan kati da wato alƙalin wasa Anthony Taylor ya bayar akan dan wasa wato Carlos Casemiro kenan, jan katin sa na biyu a wannan kakar, wanda hakan ya tabbatar da cewa Casemiro zai rasa wasanni huɗu wa ƙungiyar ta Manchester United. Ga karawansu wasan dab da na kusa da na ƙarshe quarter final da Fulham a gasar cin kofin FA, ga karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, Newcastle United da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila, wanda duka ya tabbata cewa Casemiro zai rasa waɗannan wasanni gabaki ɗaya. Erik ten Hag mun ji korafe-korafe da yi dangane da al'amuran alƙalan wasa, wanda har misali ya bayar dan wasan ya bayyana cewa Casemiro ya fafata wasanni sama da 500 a nahiyar Turai kafin kuma ya dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda a wannan wasanni sama da 500 da ya fafata bai taɓa karɓan jan kati an sallame shi tashi ɗaya ba, amma gasar Premier an sallame shi yanzu sau biyu tashi ɗaya. Duba da cewa 'yan makon da suka gabata mun ga yadda aka ba dan wasan jan kati a karawar United da Crystal Palace. Gashi yanzu karawar United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton duka a filin wasa na Old Trafford an sake ba wa Carlos Casemiro jan kati na ƙungiyar ta Manchester United. Idan ka dubi wannan al'amari yadda ya faru, abin da ya daure min kai a daidai wannan gabar shine dan wasan mun ga irin waɗannan wato abu da dan wasa Casemiro ya kamar da ake faɗa turanci ya ji neman ƙwallo, tackle kenan. Mun ga irin wannan abu da jerin yan wasa da dama suka yi. Mun ga abu ya faru irin sa sak a karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton da Liverpool aka yi wa Virgil van Dijk. Bukayo Saka ya sha wahala dangane da irin wannan abu. Kai a ƙarshen wannan mako karawan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da Leicester City irin wannan abu ya faru, wanda mun ga Amati ya aikata irin wannan laifi. Mun ga yadda abubuwan suka kasance a karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City, babu dan wasan da aka sallama. Dole magoya bayan Manchester United su korafi, kuma na fahimci korafin su na cewar alƙalin wasa Anthony Taylor baya son ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United duba da irin wannan hukunce-hukunce da yake yankewa, amma ba za mu ce baya son ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ba. Na'urar VR ne. Na ga bidiyo daban-daban da aka wallafa na magoya bayan Manchester United, abubuwa da suka faru makamanta haka, wanda a wannan wasa ma ƙungiyar tana ikirarin cewa ta samu bugun da sai mai tsaron gida, ƙwallo da Marcus Rashford ya bugu a cikin akwatin yadi na 18, ɗaya daga cikin 'yan wasan baya na ƙungiyar ta Southampton ne taɓa wannan ƙwallo da hannunsa, wanda wannan ko shakka babu ya taɓa wannan ƙwallo da hannunsa, amma babu bugun da kai sai mai tsaron gida a wannan filin wasa a karawar da United ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Southampton din kenan. Mun ga dan wasa shi ma Marcel Sabitzer da ya kai harin neman ƙwallo ya taka dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester ta wato Leicester City a 'yan makon da suka gabata, nan ma babu katin da aka bayar. To fa aiki ya rage mai horo zuwa Erik ten Hag a daidai wannan lokaci. Duk wannan korafe-korafe da fayafayen bidiyo da magoya bayan Manchester United za ta yi wallafa babu wani tasiri da zai duba da cewar na wato aikin gama fa ya riga da ya gama. Duk abin da zai faru a halin yanzu duka daga baya ne, tunda an riga an ba dan wasan jan katin. Kuma dai in har ƙungiyar ta Manchester United aka amince da wato Kalubalantar wannan hukunci da suka yi, in har suka yanke hukuncin kalubalantar hukuncin da alkalin VR din yayi tare da Anthony Taylor, nan ne za a duba na tsanaki dangane da wannan al'amari. Sai dai in har an amince, nan ne za a rage wasanni da dan wasa Carlos Casemiro zai fuskanta, wato za a dakatar da shi kuma gabaki ɗaya dan wasan a yanke dakatarwan ya dawo ci gaba da takali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Gaskiya dai al'amura kan sun kyaɓe. Dole Erik ten Hag ya fito da hanyoyi daban-daban da zai bi na ganin ya taka leda ba tare da Carlos Casemiro ba. Kamar yadda ya faɗa, yana buƙatar lokaci na ganin ya yi tunani ta hanyar da zai fito wannan al'amari yadda abubuwa suka faru, kuma ta hanyar da zai fito na ganin ya yi amfani da wato wasu 'yan wasa. Duba da cewar a daidai wannan lokacin jerin 'yan wasan tsakiya na ƙungiyar ta Manchester United, kama daga Donny van de Beek, babu Henrique, Carlos Casemiro, Martial, Sabitzer yana fama da rauni. Da ƙarshe ba mai horaswa Erik ten Hag sai dai ya koma amfani da McTominay da Fred, wanda a farkon wannan kakar ya ki amfani da wannan 'yan wasa tare guda ɗaya lokaci guda. Duba da cewa yana ganin 'yan wasan sun fi taka rawar gani idan har ɗaya daga cikin su yana fafata wannan gurbi. Bruno Fernandes ne wataƙila a iya tunanin zai iya cike wannan gurbi, amma karawar United da Southampton da ɗan wasan ya rasa wato ƙwallo har sau 28 ya tabbatar maka da cewa ba zai iya taka wannan gurbi na wato buga ƙwallo a can cikin tsakiyar fili ba. Gaskiya akwai ƙalubale a gaban mai horarwa Erik ten Hag a daidai wannan lokaci na ganin ya cike wannan gurbi da dan wasa Henrique Carlos Casemiro zai tafi ya bari har wasanni huɗu a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Za mu jira mu ga yadda mai horarwa Erik ten Hag zai fito wannan al'amari tare da ƙungiyar ta Manchester United gabaki ɗaya. Mu dangana gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spain, tunda mun dubi gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, wanda tuni na ga magoya bayan Arsenal ma har suna barkwanci ƙungiyar ta Manchester United na cewar ƙungiyar da take fafutukan neman lashe kofin Premier a halin yanzu maki 16 tsakaninsu da ƙungiyar da ke saman teburi. Za dai mu jira mu ga da abubuwan za su kasance a wato ƙarshen wannan kakar, yayin da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Tottenham suke ganin cewa fa su ma har yanzu suna da damar ɗara ƙungiyar ta Manchester United, duba da cewa sun rage tazarar da ke tsakaninsu da ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci. A gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, Barcelona dai bata ba da kunya ba, ta yi abin da ta saba, ta doke abokiyar karawanta na Athletic Bilbao. Duba da cewar ƙungiyar ta Barcelona a duk lokacin da take fuskantar ƙalubale a wannan kakar, in dai a gasar La Liga ne, tana samun hanyoyin da take fitowa al'amarin ta shawo kansu. Abin da ya faru a karawarta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Athletic Bilbao kenan a daidai wannan lokaci. Ƙwallo ɗaya tilo da ɗan wasanta wato Rafinha ya zira shine tabbatar da cewar Barcelona ta kwashi maki 3, ta ƙara tazaran da ke tsakaninta da Real Madrid zuwa tazaran maki 9, inda take ci gaba da kasancewa a saman teburin gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Barcelona a wannan kakar, idan ka dube ta a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, kai da a rahiyar Turai ma gabaki ɗaya gasannin League League, babu wata ƙungiya da aka zira mata ƙwallo takwas kacal a cikin wasanni 25 da ta fafata. Bayan wannan, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan kakar a wasanni 19 cikin 25 ɗin ba a zira mata ƙwallo ba. Tana taka rawar gani ko shakka babu, kuma ƙungiyar ta cancanci lashe gasar cin kofin La Liga in har ta lashe shi kenan. Idan ma bata lashe ba dai, in ta kare a mataki na biyu wataƙila su amince da wannan, amma gaskiya idan har Barcelona ta lashe gasar La Liga ta cancanci wannan lamari. A duk lokacin da take fuskantar ƙalubale tana samun hanyoyin da za ta fito na ganin cewa ta samu ta doke abokan karawanta, kuma irin abin da ta aikata kenan a karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club, ta tsira da maki, yayin da wasanta na gaba karawa da Real Madrid. Idan har ta doke Real Madrid, kurun kus ta faru ta kare shikenan. Gasar cin kofin La Liga mallakin Barcelona ne, amma fa halin yanzu za mu jira mu gani. Tazaran maki 9 tsakanin Real Madrid da Barcelona a saman teburi. Rafinha ya yi aikinsa, mai horar zuwa Xavi Hernandez ya samu abin da yake so. Kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta koma saman teburi, tazaran maki 9 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Za mu jira mu ga yadda gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya za ta ci gaba da kasancewa a daidai wannan lokaci. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattaunawa. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sayan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudumar ku 100%, sai anjima.